Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 88. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan ta yi wanka ta fito ta ɗau hijabinta ta koma banɗakin ta fara wanke hijabin har ta gama, sannan ta ɗauraye banɗakin ta fito ta gama shafe-shafenta ta feshe turare. Ta ɗau ɗaya daga cikin sabbin abaya ta saka ta ƙara feshe jikinta da turare. Sannan ta ɗau botiki da hijab ɗinta ke ciki ta fita za ta shanya a waje. Tunda ta fito ɗaki take jin ƙamshin soye-soyen da ya cika gidan ta taɓa baki. Har ta sako downstairs, Mujahid na zaune a falo cikin ƙananan kaya. Safina na kusa da shi a duke a ƙasa tana setting breakfast da ta gama girkawa. Ta wani cakare cikin riga da wando da ya fito da ainihin komai nata. Ta ɗaure gashinta da ya zubo har kafaɗa. Labari kawai take masa yana kallonta yana kallon TV. Kai kana ganin ta ka san farin ciki ne fal a ranta a lokacin. Murmushi Mujahid ya jin abin da ta ce, ya ce to me yasa kika fara ci Safina da tun sakowar Iman suka yi ido huɗu ta wani juyo ido cike da shagwaba ta ce saboda mijina na ci mana, ai duka abin da kake so ni ma ina so. Mujahid kawai gyaɗa mata kai yake yana murmushi. Ta miƙe ta zauna kusa da shi ta saka hannu a wuyan shi ta ce to ka mance lokacin da kake cewa sai na ci? Ya ɗan buɗe ido yana kallon ta ya ce ni? Maimakon ta ba shi amsa sai kawai ta saka mishi baki a nashi ɗauke kansa yake sanyi. Da mamaki amma ta ƙi barin shi ya hakan. Irin kiss ɗin da ta san yake so ta shiga yi mashi tun yana basarwa. Har ya fara giving up sai dai bai mayar mata da martani ba. Tunda Iman ta ga haka ba ta sake yarda ta kalli direction ɗinsu ba, sai dai da ƙyar take ɗaga ƙafarta har ta isa ƙofar falon ta buɗe a hankali ta fita. Zuciyarta na bugawa. Jin ƙarar buɗe ƙofa Mujahid ya saurin miƙewa zaune yana kallon ƙofar amma tuni ta rufe. Safina ta lamo jikin shi tana kallon shi ya ce wa ya fita? Ta langabar da kai tana juya ido a hankali ta ce mu nawa ne a gidan yanzu? Janye ta jikinsa bai ce komai ba tana murmushi ta zamo ƙasa ta ce zan iya haɗa maka kofi yanzu? A taƙaice ce no. Ko kallon shi ba ta yi ba ta shiga haɗa musu kofi a mug. Duk da yadda Iman ta so kar ta yi kukan da ke cinta a rai amma kan ya faskara. Tana gama shanye hijab ɗinta ta zauna saman dakali ta haɗe kai da gwiwa ta fashe da matsanancin kuka tana jin zuciyarta na mata zafi ita kanta bata san dalilin abin da take ji a ranta ba lokacin. Bata yi minti 5 wajen ba ta miƙe a hankali tana goge idonta ba ƙaramin sanyi ta ji ba kukan da ta yi. Ta ɗau bucket tana tafiya a hankali har ta isa wajen fita. Nan kuma gabanta ya shiga faɗuwa saboda ba ta son ta gani abin da ta gani ɗazu. Ba za ta iya tsayawa ba slowly ta buɗe ƙofar domin ta sanar da su ta taho sannan ta shiga falon. Amma ba ta yarda ko da wasa ta kalli inda suke ba zuciyarta na bugawa har lokacin. Ta wuce sama kamar mai lissafa takunta Mujahid ya bi ta da kallon gefen ido. Sabina dai tana aikin haɗa shayinta da za ta sha zuciyarta fes tana sata kallonta. Bayan kusan minti 7 Mujahid ya miƙe Safina ta ce na kuma za ka ga breakfast na zuba maka. Ba tare da ya kalle ta ba ya fara tafiya ya ce mu kaɗai za mu yi breakfast ɗin? Ta miƙe da sauri ta sha gabansa ta riƙo hannun shi ta ce Abadiya. Shi ne sai ka je kiranta da kanka, ai ko ni sai in je in kira ta dama ba mu gaisa ba yau. Amma ka san me baby?
Wallahi duk na ji abubuwan da ka gaya min jiya da daddare, kuma insha Allah zan kiyaye. Zan iya bakin ƙoƙarina don mu zauna lafiya da ita. Na yarda wannan ƙaddara ta ce, kuma babu bawan da ya isa ya wuce ƙaddarar shi. Na ji na yarda zan ɗau Iman a matsayin ƙanwata kamar yadda ka ce. Don haka ka bani dama na fara daga yanzu. Zan je mu gaisa in kira ta yanzu, daga nan sai mu fara fahimtar juna. Tana masa lallausan murmushi tana murza hannun shi ta ƙare maganar. Shi dai kallonta kawai yake, bata jira cewarsa ba ta sake. Ta sa kafa ta wuce sama tana murmushi. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin Iman ta shiga babu ko sallama. Iman da ke kwance ta rufe fuskarta da filo. Tana shishshika a hankali ta ki ɗagowa duk da ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Safina ta yi wani dariya tana kallon ta daga sama zuwa ƙasa. Iman ta buɗe ido da sauri. Jin dariyarta zuciyarta na bugawa. Sai dai still bata ɗago kanta ba. Cike da isa Safina ta ce, "Kin ga irin sakayyar da za ki samu ko? Kin ga irin makomarki kenan na wajen auren mijin wata." Iman dai bata ɗago ba kuma bata ce komai ba. Dariya Safina ta fara yi sosai ta ce, "Ban taɓa ganin amaryar da miji bai ɗokinta ba sai a kanki, har zai tsallake ki ya tafi gun uwar gidansa ya kwana a faranta masa rai. Kina gidan kuma kwananki, wannan ai abin kunya ne. Kuma kowa ya san fa tursasa mai aka yi ya aure ki, don haka dole ki ga abin da ya fi haka. Kuma shi ɗin mijina dama a koda yaushe mai biyayya ne. Ya yi biyayya ya aure ki ba don yana so ba, sai don babu yadda zai yi. To abin da baki sani ba, mijin wata mijin aro ne. Yanda kika shigo gidan mijina a zabure haka za ki fita a zabure ki bar min gidan miji. Dan ko mahaukaci ya san wallahi cusa mishi ke aka yi, ba haka kawai ba zai taɓa auren ki ba. Da yana yin ki koyaya ne ba zai ki kwana a ɗakin ki ba ya tafi ɗakin matarsa ta farko. A daren ki na farko gidansa ya kwana ba. Don haka tun yanzu yarinya ki fara sanin matsayinki a gidan nan. Bana tunanin zan sake gaya miki wani abu sai dai ki gani. Kuma yanzu yanzun nan ki taso downstairs ki zo mu yi breakfast don ba zai iya hawa sama kiran ki ba. Iman ta goge idonta da filo ta miƙe zaune tana kallon Safina tana murmushi ta ce, "Zan nuna miki ke ce kika auri mijin wata ba ni ba, kuma aron nasa ma ni ko na sakan ɗaya ba zan baki ba. Nan ba da jimawa ba za ki san ba cusa mai ni aka yi ba, shi ne mai cusa kansa gare ni. Kuma zan nuna miki ke aka cusa wa Mujahid ya yi biyayya ya aura ba ni ba. Sai ma kin san ni ce silar aurenki da Mujahid za ki da hankalinki." Safina ta wani dariya lokaci ɗaya ta ɗaura fuska tana wuce ta ce, "Ƙarya kike. Ke dai ce kika aura mijin wata mijin aro. Mujahid ba ajinki ba ne, babu abin da zai ci da ke. Tsautsayi ne kawai ya ja auren ku amma wallahi ba mijinki ba ne shi ɗin." Tana magana hawaye ya cika idonta duk da daurewan da ta yi kada hakan ya faru. Tana girgiza kai ta ce, "Wallahi ba mijinki ba ne shi ɗin. Ke kin kasance makwaɗaiciya mai son abin duniya. Kuma kyanki ire-iren su Bulasawan don su za su fi iyawa da sauran ciwo. Tsautsayin da ya hana ɗan gidan Bulasawa aurenki shi zai ƙara sa mijina ya sake ki. Shi Bulasawan ya aure ki ku je can ku ƙarata. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ki bar min gidana da mijina ki tafi. Ba ɗan gidan Bulasawa ba, in har za ki iya auren shi Bulasawan ma da kansa ki tafi ki aure shi. Banza kawai ragowar ciwo." Iman ta murmushi ta ce, "Sanda mijinki ke ma ragowar ciwo wallahi da kin samu ko da kaso 10 ne na kalar son daga gare shi. Da ba haka ba, kuma ki zauna za ki gani da idonki sai kin zama abin tausayi a gidan nan in dai ni ce banza. In dai ni ce banza kawai jahila mahaukaciya. Safina da ta yi waje da ido jikinta na rawa ta ce, "Ni ke zagi?" Iman ta sauko da kafafuwanta daga saman gado.
Daidai shigowar Mujahid ɗakin ta miƙe tana kallon ta ta ce, "An zage ki ɗin. Ki yi abin da za ki yi, ƙarya nake, ke ba jahila ba ce, ko kin taɓa leƙa islamiyya?" Kallon su Mujahid ya tsaya yi da mamaki. Safina na kallon shi ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Ka ji kodiya, ni wai take ce ma jahila mahaukaciya, daga na shigo na gaishe ta na ce ta sako mi breakfast. Me laifina a nan Mujahid dan na shigo na ce ta sako mu karya?" Kuka take sosai tana kallon shi. Wani dogon tsaki Iman ta ja ta ce, "Makaryaciyar banza kawai." Daga haka ta nufi bathroom kamar za ta tashi sama ta shige ta bugo ƙofar da ƙarfi. Mujahid ya bi ta da kallon baki buɗe ya mayar da dubansa kan Safina da ke kuka sosai, ƙarasawa ya kusa da ita a hankali ya jawo ta jikin shi. Murya can ƙasa ya ce, "Na yi murna da baki kula ta ba. Kin ga yarinya ce, ban san me yake damunta ba, amma zan koya mata hankali." Daga haka ya ja ta suka fita a ɗakin tana shashsheka. Abba ne tsaye a falon Inna tare da Mama Hadiza da ta rungumi hannu a fusace. Inna ta ce, "In har ba zan tafi da kayan sawa ba to wallahi sai dai kowa ya fasa zuwa, a haƙura kawai. Ya za in tafi waje mai nisa har Zaria ban je da kaya ba ko kala uku ne? Ni fa ba kwana na ce zan je in yi kamar gantalalliya mara mafaɗi ba. Amma ai yana da kyau duk matafiyi ya dinga yawo da kaya saboda ɓacin rana. Ka ji min dai sai ka ce kun fi ni sanin abin da nake. Wallahi ban taɓa tafiya babu jakar kaya ba ko da kuwa awa ɗaya zan je in yi a waje. Sabida fatara sai in tafi da zanin jikina kaɗai ina yawo a garin Zaria kamar almajira." Abba ya ce, "To ina tafiyar da za a je a dawo a ranar, ina amfanin tafiya da kaya? Me za ki yi da kayan? Da direba fa za ku je ku dawo." Inna ta ce, "Yau na ga jaraba, ina ruwanka da rayuwata ne Amadu? Kai za ka yi tafiya ko ni? Yanzu idan na bi hanya ina ta kwarara musu amai a mota. Kayan Iman ɗin ko na Safara'u zan je in canja a gidan." Mama Hadiza ta ce, "Zaria fa za mu ba Legas ba Inna." A mugun fusace Inna ta ce, "Ko Maraban Jos za mu je ba ruwanki, ki yi ta kanki. Babu shegen da ya isa ya sa ni in fita gidan nan da zanin jikina kaɗai kamar a kaina talauci ya ƙare." Dadi ne ya shigo falon ta sallama, shi ma ya shirin komawa Abuja ranar, ya ce, "Har yanzu ba ku fito ba?" Inna ta ce, "Ina fa zan fito Bukar, ai tafiyar nan ina jin babu shi. Dan ni dai ba zan bi hanya babu kaya ba gaskiya. Kai ko da ban yi amai ba a hanya to ni na san kafin mu isa Zaria zan jike shakaf da gumi. To uwa ta ce min ta yi jiki kya gani da zan zauna da kaya ina warin zufar Bukar." Dadi ya ce, "Ya ba Inna, sai ka ce wacce za ta Sokoto ko Gombe, nan nan Zaria fa za ku ku dawo anjima. Idan ba zama kike son zuwa yi a gidan ba ina amfanin tafiya da kaya? Sai dai in zauna masu. Amma sau nawa kike zuwa Kano ki ce ke ko jaka ba za ki ɗauka ba, ga sha rana ya yi ba ku kama hanya ba, hakan fa ba daidai ba ne." Shiru Inna ta bata ce komai ba sai 'yan idanuwa. Dadi ya juya ya fita falon. Mama Hadiza ta ɗawo madake cike da dambun nama. Da Inna ta mai Iman ta fita falon ta ce, "Muna jiran ki a mota." Abba na kallon Inna da ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Ai sati 3 za su yi a Zariyan sai su dawo Kaduna idan ya so sarki." A fusace Inna ta ce, "Rufe min baki malam, ina ruwana da ko kwana nawa za su yi a Zaria? Ko na ce muku zuwa zan yi in zauna musu kamar shashasha tsofe-tsofe da ni? Me Mujahid da Iman ɗin za su bani wanda Allah bai bani ba? Yaran da aka yi ma auren dole, auren jaraba, wai san halin da suke ciki ma yanzu? Wallahi a idan ta kai da Bukar ne ni ba zan ma je ba, dan ba ku da kirki barin ma mutumin nan Bukar da ‘yarsa ce kaɗai a gidan, wallahi sai in fasa zuwa gidan ma gaba ɗaya. To amma ni yanzu gun Mujahid kawai zan je ba gunta ba. Wallahi babu ruwana don ubanta ma ba son zuwa in je gidan yake ba. Ubanta ba shi da kirki.
Tana faɗin haka ta miƙe ta fice daga falon ba tare da ta ɗau jakar kayanta ba, kusan kala shida da ta haɗa a Ghana Must Go wai za su tafi. Safina na kicin tana wanke-wanke, ranta fari fes, ko kaɗan ba ta jawo shin zagin da Iman ta yi mata ba. Ganin Mujahid bai goyi bayan ta ba ko na sakan ɗaya. Sannan ya yarda da tsarin da ta mishi. Sai murmushi take ita kaɗai ganin abubuwan na tafiya yadda take so. Kafin mominta ta iso gidan. Mujahid na zaune a falo idonsa kan TV amma bai ma san me ake yi ba. Gaba ɗaya hankalinsa na sama, can ya kalli breakfast da ya ajiye Safina ta bar mai Iman a falon. Sannan ya kalli agogo ya ga ƙarfe 10 har ya gota, har ya sa ya miƙe ya tafi kicin don ɗaukan cup da spoon ya ɗau tire. Safina na kallon shi da mamaki ta ce, "Me za ka yi da su kuma, dear?" Ya ce, "Iman ba ta yi breakfast ba." Ɗauke kai ta yi ta wani haɗe rai tana ɗaure plate ɗin hannunta ta ce, "To idan tana jin yunwa da ta sauko mun ajiye mata mun fita hakinta. Maybe ba ta jin yunwa ne har yanzu." Shi dai bai kalle ta ba, bai tanka mata ba, ya fita kicin ɗin, shayi ya haɗa cikin cup a falo. Dan kayan shayin na ajiye har lokacin ya ɗau plate ɗin dankali da ƙwai ya ɗaura kan tire da cup ɗin shayi sannan ya wuce sama. Duk Safina na leƙen shi daga kicin ko ƙifta babu, lokaci ɗaya gaba ɗaya mood ɗinta ya canja. Ta ajiye plate ɗin hannunta ta fito kicin ɗin ta bi shi da kallo, zuciyarta na ta farfasa. Mujahid ya murɗe ƙofar ɗakin ya shiga ciki sannan ya kulle, zaune ya same ta. Ta jinginar da kanta da gadon ɗakin. Ya ajiye plate ɗin hannunsa yana kallon ta ta miƙe ba tare da ta yadda ta kalle shi ba. Za ta shige bathroom ya riƙo ta, fashe masa da kuka ta yi ta ce, "Ni wallahi kamar yadda ni gidanmu ba zan ƙara kwana gidan nan ba, idan ba haka ba in yi wucewa ta da kaina." Ya rungume ta ya ce, "Da aka yi miki me?" Kwatar kanta take sanya a fusace amma ya ƙi ya sake ta, ya yi murmushi murya can ƙasa ya ce, "Bayan rashin kunyar da kika yi wa matata ba mu ce miki komai ba kuma kike kuka." Tura su ta iya ƙarfinta ta ce, "Ai dama ni ba matarka ba ce sai ita." Sosai ta bayi dariya, ya dake bai yi dariyar ba, "Daga ƙanwata kuma kin dawo matata. Yaushe hakan ta faru ban sani ba." Struggling ta dinga yi za ta ƙwace kanta amma ya ƙi sake ta, za ta fashe masa da kuka sosai ta ce, "Wallahi duk abin da kake min sai na gaya ma Abba da Inna." Zaro ido ta yi ganin abin da yake mata, da sauri ta ce, "Me haka?" Ya lumshe ido bai ce mata komai ba yana ci gaba da kissing ɗin jikinta. Tura shi ta dinga yi jikinta na ɓari, lokaci ɗaya ta tsorata, cikin rawar murya ta ce, "Ka sake ni, ba na so yaya, me kake yi haka?" Ya kankame ta sosai. Daga haka kuwa bai ƙara ba ta damar yin magana ba, iyakar tsorata Iman ta yi a lokacin. Duk wannan abin kuma ya ƙi buɗe ido balle ma ya kalle ta. Gaba ɗaya ƙafafuwanta suka kasa ɗaukar ta, ganin durƙusa take son yi. Ya kwantar da ita saman gado. Ya ci gaba da abin da yake. Lokaci da ya buɗe idonsa da suka sauya kamanninsu yana kallon ta. Ya dago ta da sauri ya ce, "Iman." Ƙoƙarin jan numfashi take tana komawa baya, ya riƙe ta yana kallon ta shi ma yana sauke numfashin. Har sai da ya kai ga ta nutsu gaba ɗaya numfashinta ya dawo normal. Sai kuma ta fusge hannunta hawaye cike a idonta ba tare da ta yadda sun haɗa ido ba za ta sauka saman gadon. Kana ganin ta ka san a tsorace take. Ya miƙe zai riƙe ta ta fashe masa da kuka jikinta na rawa. Tana komawa baya ta ce, "Don Allah yaya kar ka bari, wallahi ba na son haka, ka yi haƙuri." Ya kasa da murya ya ce, "To sako ki breakfast." Zuciyarta na bugawa har lokacin ta ƙi kallon shi kamar yadda shi ma bai yarda ya kalle ta ba. Ganin tire ɗin breakfast ɗin da ke ƙasa lokaci ɗaya ta haɗe rai ta ce, "Ni ba zan ci ba." Da sauri kuma a tsorace ta sauka daga kan gadon. Kafin ya iso kusa da ita ta ce, "Wayyo yaya, don Allah ka yi haƙuri."
Yana kallonta da lissafsin idanuwansa ya ce, "To zauna ki breakfast." Ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni dai ka siya min wani, ba zan ci wannan ba wallahi." Tana faɗin haka ta juya mishi baya. Murmushi yayi yana shafa kansa yana kallonta daga sama har ƙasa. Murya can ƙasa ya ce ko ba tare da ta juyo ba ta ce, "Eh, ni dai ka siya min, ba zan ci wannan jagwalgwalan ba." A hankali yake tafiya ya ƙarasa kusa da ita. Tana jin tafiya ta juya ta bar wajen da sauri ta ce, "Yaya?" Murmushi kawai yake yana shafa kansa ya ce, "To shi kenan, bari in je in siyo ma ƙanwata wani abincin." Da sauri ta ce, "Ai tare za mu je, nuna maka abin da nake son ci." Duk wannan abin ta ƙi yarda ta haɗa ido da shi. A hankali ya ce, "To mu je." Har za ta bi ta gabansa sai kuma ta koma baya da sauri kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya?" Ya buɗe ido ya ce, mai hankali ta ce, "Kar ka taɓa ni please." Yana murmushi ya ce, "Eh, ba zan taɓa ki ba. Yanzu sai an jima da daddare ko?" Sosai gabanta ya faɗi kamar za ta yi kuka ta kalle shi a karo na farko. Shi ma yana kallon ta ya ce, "Ba sai in je in taɓa wacce take son taɓa ta ba." Wani kallo da ya mugun bashi dariya ta yi mishi ta ce, "Ai ba sabon abu ba ne tun da jiya ma a ɗakin ta ka kwana." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Ɗakin ta kuma?" Ba ta kalle shi ba ta fice daga ɗakin. Ya bi ta da kallo sannan ya duka ya ɗau tire ɗin da ya shigo da shi ya fita a ɗakin. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.